Allah yana mana bayani akan Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wannan aya ta sauka ne lokacin da Yahudawa suka ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yana kallon Baitul Maqdis, me kuma yanzu ya sa ya koma yana bayan Baitul Maqdis ta riga Ka'aba, ya riga da shi, to yanzu ko me yasa ya koma Ka'aba? Allah ya ce a inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata, ai ɗakin farko shine wanda yake Makka, kamar yadda tarihi ya zo ko cewa Annabi Adam ya fara gina shi Ka'aba, mala'iku su suka fara gina shi. An ce shekara 2000 kafin zuwa Annabi Adam. Bayan Annabi Adam ya zo ya sake gina shi, kamar ya tsufa kenan ya shafe ko. Annabi Adam da ya zo ya gina shi, bayan ya gina Ka'aba ne sannan kuma ya je gina Baitul Maqdis, shi ya gina shi. Tsakanin Baitul Maqdis da Ka'aba shekara 2000, wato shi Annabi Adam da ya zo ya je ya gina shi bayan shekara 40, bayan ya gama gina Ka'aba da shekara 40. Shi kuma tsakanin ginin mala'iku da gina Annabi Adam shekara 2000. Annabi Adam da ya sake gina Ka'aba ya je ya gina Baitul Maqdis shekara 40, kaga shekara 2040 kenan. Saboda haka shekarun da Ka'aba ta bai wa Baitul Maqdis kenan. Bayan Annabi Adamu, Annabi Shisu ya gina, Annabi Shisu ɗan Annabi Adamu cikin ‘ya'yansa ne. Bayan Annabi Adamu, Annabi Ibrahim ma ya gina shi. To, shi Ka'aban nan da muke gani, wato Allah da ya ce fihi ayatun bayyinatun, yana da ayoyi mabayyana, wato yana da abubuwan ban mamaki. Ɗaki ne wanda yake duk annabawan Allah da ka sani sun je sun yi aikin hajji a wajen duka. Ka ku gane cewa annabawan Allah ana da 124,000 ko? To dukkan su sun yi aikin hajji a Ka'aba, mutum huɗu ne kawai annabawa ba su taɓa aikin hajji ba. Duk sauran sun yi aikin hajji. Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi Lutu, Annabi Idris. Wannan su ba su yi aikin hajji ba, amma duk sauran annabawa sun yi aikin hajji. To misali, don Allah ya uwa, ko da wani wuri ne wanda yake ba Ka'aba ɗakin Allah ba, aka ce annabawan Allah 120,000 sun je wurin, ba za ka so ka je wurin ba? Wannan bai ishe shi daraja ba? Bayan cewa farkon ginin mala'iku ne, mala'ikun kuma wato kasan mala'ika shi duk abin da aka ce mala'ika na cikinsa, in dai ba Munkar da Nakiru ba, masu tambayar mutum a kabari, to kasan ko wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. Ko kuma shi Raƙibu da Atidu da ake magana masu rubuta ayyukan bayi. To duk annabawan da Allah da ka sani 124,000, wato sun haddace wannan ɗaki da Allah. Sai Annabi Salihu, Hudu, Lutu, Annabi Idris, su ne kawai ba su hajjace shi ba. Annabi Nuhu bayan gina shi sai Annabi Shisu, bayan Annabi Shisu sai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da ya zo gina Ka'aba, wato sai Allah ya ije shi ne kamar injiniya, shi ke cewa ga inda za ka sa abu kaza nan, ga inda za ka sa abu kaza nan, ga inda za ka sa abu kaza nan. Shi ke ba da instruction, shi ke ba da umarni da yadda za a gina, shi ke nuna ma wato Annabi Adam tun da ɗakin ya tsufa kamar ya rushe, to shi ke nuna mashi daidai yadda zai gina shi. Kuma da Annabi Adam ya tashi ginin, Annabi Adamu da Annabi Ibrahim ya tashi ginin, to tsawon Ka'abar yanzu in ka duba shi cif cif kafa zira'i 30 ne. Shi kuma abin da Annabi Ibrahim ya yi amfani da shi ya yi ginin zira'i 3 ne. Yana nan a gefen Ka'aba da ake ce mashi Maƙamu Ibrahim. Duk wanda ya je zai ga wani gilas a gefen wajen ƙofar shiga Ka'aba, ya ɗan motsa, in ƙofar na nan to abin na nan, ya ɗan yi baya haka a cikin gilas Larabawa suka sa shi. In ka leƙa za ka ga tafin ƙafar mutum haka ɓaro-ɓaro, yadda ka ga ana yawo da takalmin ka ya fi kowa ɗin nan. Kaga ana nuna tambarin ƙafar manzo Allah ko? To in ka je za ka gan shi cikin gilas, ainihin Maƙamu Ibrahim kenan. To ai kaga ya kai a ce mishi fihi ayatun bayyinat. Annabawa 100,000 sun yi aikin hajji a wurin, sai ƙwara huɗu kawai su da ba su yi aikin hajji ba.
Sannan da Annabi Ibrahim ya zai gina shi, wannan dutsen